Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, a yau ma dai muna tare da ɗaya daga cikin shahararru wanda suka shahara a harkar hoto. Muka ce bari mu kawo muku ɗaya daga cikin su. Muka gayyato wani bawan Allah wanda ya shahara a harkar hoto da kuma bidiyo da ake ta yayi yanzu a jihar Katsina. Bawan Allah, muna so ka gaya masu kallon mu sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko dai suna na Abdulhakim Shamsu, wanda kowa fi sani da Naklens Photography.
Naklens Photography. So Malam Naklens Photography, a ina ka samu wannan sunan Nak Lens Photography?
Naklens Photography.
Saboda kaga idan aka ce Nak, wani kalma ne da ake amfani da shi wurin wani abu wanda za a ce ba irin magana ba ce ta abin kirki, da an ce ma Nak abu ya ɓaci. To Nak me yake nufi?
A ni Nak ɗin na Eh, NAK ne.
TK ba ne? Ok, to ai na fara tunanin idan NACK ne, kaga koma harkar abin nan da mutane ke yi hayya hayya.
A ba harkar nan ba, ba harkar ba.
So NAK ɗin me take nufi?
NAK ita tana nufin wasu abokaina ne guda uku.
Guda uku?
Uku ne, eh, gan ne.
Ok, haɗa kai uku kuku ku?
Eh, Haɗe ni uku, to sunayensu ne su ukun aka haɗe, shine ya bada wannan Nak ɗin.
Ok, Nak.
Abokaina.
To kamar na farkon muna iya cewa N ɗin tana nufin me kenan?
Tana nufin Najibullah.
Ok, A fa?
Abdulhakim ne.
Kai kenan.
Eh.
Ok, sai K ɗin?
Tana nufin Khalid.
Wani shekara ka fara hoto?
To tun 2020.
2020, shekara 5 kenan. Lokacin tun kana tun baka kai haka ba.
Tun ban kai haka ba, tun ina wahala.
Kana wahala sosai. Yanzu ka ba wahala ne?
A yanzu na ba wahala.
Ok, ka siya mota kenan mutum gida.
Ba sai mota ba.
Ai ana yawo ƙasa.
Eh?
Ana yawo ƙasa koko an samu abin?
A ina da abun hawa.
Ok, na ji ka ce kuma tun kana wahala.
Eh, tun ina tun lokacin ban da kan aiki ne.
Yanzu kuma na kan wahala. Ok, kana ta squatting.
Eh, tun lokacin ana wahala ne. Ka gane?
So Nak Lens, wani irin ƙalubale ka fuskanta a sana'ar hoto?
Gaskiya.
Kai, jiya dariya. Masu kallon mu, Malam Abdullahi, na ga dariya yake. Rika alamu ya karɓi wuta da kyau da kyau.
A gaskiya Kai, na aishi ƙalubale da yawa.
So wani irin wuta ka samu? Ba masu lissafuwa.
A time ɗin can baya ina gama lokacin da ina harkar.
Ka sha zuwa hoto kai hoto kyauta a ki baka kuɗi a kore ka ma ko wani abu?
A'a, ba wai za a ƙi ban kuɗi ba.
To menene
Sai dai kuɗin da za a ban zan kashe su ne wurin an sake baya.
Masu kallon mu, bai da kyamara lokacin.
Eh, ban da kyamara, ban da Wurin ma in je an sake bara ya ban ni ƙofar gida.
Ok, kana kashe su ne wurin asa kyamara. Eh, ka sha wahala.
Ta shan wahala.
So amma yanzu kuma fa?
Yanzu kuma ba abin da ban da shi.
Ba abin da baka da shi.
Babu shi.
Yanzu ko irin a ce bila aka kira ka aka ce ka je kai bidiyo, zaka iya zuwa, ko hoto zaka je?
Ba inda ban iya zuwa yanzu.
So wani irin abu ne, wani irin nasara ne ka samu a harkar hoto wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Alhamdulillah, ni na samu nasara sosai.
Ɗaya kwakwara wadda ta fi burge ka muke so ba. Ai kowa na da nasara, ko ni na da ita yanzu.
Kamar
Wani irin nasara ka samu wadda kake jin ba shegiya yanzu?
Nasarar da na samu a yanzu, nasarar da na samu, ina da komi nawa na kaina.
Shine babban nasara da kake ji
Shine babban nasara wanda da a da ban da shi, na san ban da shi. Akwai abubuwan da ma wanda nake aran ko a time ɗin wanda nake aro, abin da nake aron bai kai wanda na fara siye ba a time ɗin. Ko lokacin da ina aro, wanda nake aro ƙananun kyamara ne, yan ƙananu. To da na tashi siye ma, sai na siye wanda ko wanda nake zuwa auren da a garin Katsina wanda ke da su ba duka ba ma masu yawa bane.
Kuma duk da kayan aran suka haɗa kuɗin ka sayi naka kai ma?
A ba da kayan aron su ba. Ai lokacin wahala ne.
Ka sha wahala.
Wahala ne ke yi sosai.
Ok, to kai Malam Abdulhakim, kana da aure ne ko soyayya ake?
A ban da aure.
Ah, ok. Kuma na ka aje gemu, mutumi na.
Eh wallahi to.
Kawai haka na aka aje shi?
Girma ne kawai.
Girma ne.
Insha Eh, ina soyayya.
Ok, to soyayya fa? Ok, kana soyayya da yawa koko kawai budurwa ɗaya gare ka? Haka Kamar ni yanzu ba zan iya cewa ina soyayya ba.
Budurwa ɗaya. Eh,
Zan ce kawai dai ina dai tarayya da Kai tsayayye ne, kaifi ɗaya ne, ba ruwanka da tara mata.
A ni budurwa ɗaya garin. Tsaye ne.
To me yasa ka zaɓi rayuwa haka bayan yanzu matan yanzu ba haka suke ba?
Kai, ban son tashin hankali ne.
Ba ka son ka haɗa cakwaki a
Eh, amma na kusa komawa haka.
Ka kusa komawa haka, dalili?
Saboda dalilai.
Budurwar da kake tare da ita, ita kaɗai tana ma abin da ba daidai ba ne?
Ba na ce ba dai.
Okay. Kaka tana man da wata baiwa Allah da muka hira da ita sati ɗaya da ya wuce.
Eh.
Da mata wata tambaya irin wannan, ce man ba ta ce ba ita ma.
Ba ta ce ba.
Eh, to kaga kenan kai ma kana da rashin gaskiya cikin maganar ka.
Wurin kamar me?
Tana ma abin da baka samu ne ko yaya?
A lafiya lau. Ai ka san yawanci yanzu da wuya ka samu wadda za ta zauna da saurayi ɗaya.
Babu ma gaskiya, babu.
Babu. To shi ma saurayin da wuya ka samu wanda zai tsaya.
Kamar dai kai ma da wuya a same ka a cikin da Ka tabbata?
A ni ɗaya garin gaskiya. Tabbata.
Kuma ka yarda mai posting din bidiyon kowa ya gani, har ita budurwar taka da sauran ƴan matan da ke tare da su?
Eh mana. To ai in ina da wata to.
Za ta tona.
Za ta tuni. Ni ban da wata budurwa, ɗaya ce.
Budurwa ɗaya. To za mu iya sanin sunanta?
A'a gaskiya.
To kaga kenan ba ɗaya bace. Idan aka ce ma ka faɗi sunan budurwa kasa faɗi, za ka gane cewa ba ɗaya gare ka ba.
Eh? Ai ita ta sani, ita ɗaya ce. Ita ɗaya ce.
Okay. So kun daɗe tare?
Sunanta wani. Ba mu daɗe ba.
Ba ku daɗe tare ba?
Ba mu daɗe da.
Wani abu ne ta taɓa yi ma wanda kake jin irin santa ba za ka taɓa iya daina santa ba? Sannan kuma ka faɗi abu ɗayan ta ma kullum kake tunawa ka ji haushi.
Kyauta.
Kyauta. Kyauta, wani irin kyauta? Ta siya ma gida ne?
A'a, ta taɓa ban wani abu ne kawai.
Zobe koko menene? Ka san shi a soyayya, ni kamar soyayya ta, in kika bani abinci haka, ki ɗauki nauyin abinci na kullum, zan fi jin na fi son ki.
Abu ne ta kawo man.
So ɗaya?
Abu ta kawo man lokacin wanda ban tsammani ba. Kawai ta yi ta kira ta ce min in zo.
Ba mu iya sanin abin?
Eh,
Ba a so a gaya mana.
Eh, gaskiya kawai dai.
Ta kira ka ta ce ma ka zo.
Ka zo da in zo gidan su. In ansa.
Sai ka je sai ka ga abin. So wani abu ne take ma wanda kullum in ka tana shi kake jin haushi, kake jin ka irin soyayya za ka koma irin rayuwar yaudara, ka dinga tara 'yan mata? Wani irin abu ne?
To, abu ɗaya da ta ɗaure min, na kama ta da saurayi.
Kamawa, in aka ce ka kama, kana ya kulle ma yan comment section kai. Kamawa, ka kama suna abin da bai dace ba, ko ka ganta tana chatting da wani ko kuma tana magana da wani?
A, na kama ta da saurayi. Na ga an turo ma, ina zaune aka turo min hoton ta da ita da wani.
Hotonta da sauri, sun je irin studio ne an masa hoto koko hoto?
Kawai dan snap ne.
Snap suka yi tare.
Ne, Dan bidiyo ne.
Ya ka ji a lokacin? Wani irin haushi ka ji?
Gaskiya na ji ba daɗi sosai.
Sosai.
Wanda har yanzu gaskiya ba mu shirya ba. Har yanzu ko a Kai, bai wuce one week.
Kwana nawa da yin abin? 2 weeks a ce har yanzu kana fushi da wanda kake so?
Eh mana.
So masu kallon mu, kun ji irin bayanin da muka ɗan yi da ni da Abdulhakim Necklace Photography. So akwai wasu tambaya da nake so in kare ma idan ba damuwa. Yanzu misali, idan yaro yana kwaikwayon ka, yana so ya zama kai a matsayinka na Necklace Photography, wani hanya za ka gaya mishi irin ya bi ya zama kai din?
Ya zama ni wurin me kenan? Wurin sana'a.
Irin fannin nasarorin da ka samu a rayuwa, me ya kamata a ce yaro ya yi matashi da ke so ya zama kamar ka?
Haƙuri.
Only?
Kan kai munafunci.
Ka kalma munafiki.
Saboda duka abokai na ba mu tare da su.
Wanda kuka buɗe Necklace ɗin?
A'a, ba su ba. Duka Muka hudar tare.
Duka ne wanda ya faɗi. Kuka dinga shan wahala a aro ko kuka dinga Me ya jawo hakan to?
Muka sha wahala da su lokacin. Duka ba mu tare da su. Eh.
Munafunci.
Saboda hali na rayuwa. Duk ka gane, in ita aka ce mutane da yawa. Da yawa.
Eh, dama an ce idan aka wuce mutum biyu, uku, to munafunci na shigowa ciki.
A rayuwa da yawa. uku, dole za a dinga munafunci. Ka gane? Ko ne wannan zai dinga cewa ya ma abu, wannan zai dinga cewa. Kuma ka yi Allah, kowa duk wanda zamu zauna da shi, duk wanda ya sani ya sani cewa wallahi ba wanda na Yawa.
Abin ka bai tsone ma.
Yawa, kuma ba wanda na cuta.
Confirm.
Kowa ya sani.
Eh, na so in ji wannan labarin kan yasa ma na ce satin.
To ba wanda a rayuwa ba wanda na cuta. Kuma kowa sai duk wanda kuma ya san na cuce shi ya zo ya min magana.
Ni fira da kai. Okay, yanzu kana nufin idan ma wannan abin ka bashi a comment section ya sa account number shi, zaka tura mishi kuɗin shi?
Eh, ya san In dai ya san ni na cuce shi.
Confirm, in yana bin ka bashi.
Eh, in dai ya san cewa na cuce shi.
Zaka iya tura mishi. Ko da a ce cikin harkar da kai can a baya wurin harkar kyamara ka ci bashi, a turo account number zaka maida?
Idan ma ai ban ci bashin kuwa ba.
Misali.
Eh, ban ci bashi.
Ai, ana mantuwa.
Ai ban ci ban cin bashi.
Okay.
Kuwa.
So masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirin mu da wane ne bakon mako. Da ni da Abdulhakim Necklace Photography za mu bashi abin magana yanzu ya yi ban kwana da ku.